أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلاة وسلاما على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Ya ku ‘yan uwa musulmai masu sauraronmu yau da kullum akan wannan daddali mai albarka. Na farko muna gode ma Allah wanda ya halicci mu duka baki ɗaya. Mun tabbatar mun shaida ba wanda ya cancanta ga bauta kuma bayan Allah. Muna gode ma Allah akan haka nan da yi mu muna musulmai. Mun ka tabbatar mun ka shaida annabin mu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam annabin Allah ne, manzon Allah ne, kuma bawan Allah ne. Ta haka muke neman tsira da amincinsa su tabbata ga manzon Allah da shi da iyalan gidansa da sahabbansa da duk waɗanda yake sun kabi gurabun waɗanga sahabbai har zuwa tashin alkiyama. Bayan haka nan, ya ku bayan Allah, ina muku sallama, sallama ta musulunci, ina ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bayan haka nan, ya ku bayan Allah, gashi kuma da ikon Allah mun shirya mu zo muku da wani shiri wanda yake zai taimake mu baki ɗaya na wurin gane Ubangijinmu da wurin gane aƙidunmu wadda take aƙida ce sahiha, ba aƙida ce wadda take muhalhala ba, aƙida wadda take ba ta tsaya ba. Dangane ga haka nan, mun duba sai muka ga littafi wanda yake mafi sauƙi gare mu, mu almajirai, shine littafin nan na Shekul Islam Ibn Taimiyyata wanda aka yi suna Lamiyatu Ibn Taimiyya. Wannan littafi Lamiyya na Ibn Taimiyya shine littafi da yake mun ka zaɓi za mu wasa ƙwaƙwalwa da mu da 'yan uwayenmu almajirai baki ɗaya. Allah ya sa mu gane. Amma kafin haka nan, ga ka'ida na ilimi na amana shine duk wani lokaci da almajiri ka ɗauki littafin wani malami za ka yi bayanin shi, to ya kamata ka ba da wani labari kaɗan dangane ga wannan malamin nan. Ba makawa, Shekul Islam Ibn Taimiyya dai sunan shi baya bukatan a kira ma wani, baya buƙata a yi ma wani bayani, sai dai saboda 'yan uwa da mu da kanmu wasu ababa da yake ba mu sani ba game da shi, yasa za mu yi ɗan bayani kadan wane ne Ibn Taimiyya kafin Allah yadda mu shiga ma littafinsa. Shekul Islam Ibn Taimiyya dai shine Taqiyuddin Abul Abbas Ahmad ibn Abdul Halim ibn Abdulsalam ibn Taimiyya al-Harrani. Wannan suna Ibn Taimiyya kenan, wannan dogon suna, amma ana gajarta sunan sai a kire shi da Ahmad ibn Taimiyya. Ibn Taimiyya an haife shi ne ranar Litini 10 da watan Rabi'ul Awwal. Dalilin da yasa an ka sa mishi wannan suna kuwa Ibn Taimiyya, wannan malumma sun yi ƙara juna ilimi, kowa ya yi bayaninsa yanda an kai ake kiran Ibn Taimiyya Ibn Taimiyya. Amma bayani mafi kusa da malumma suka ce shine baban kakan Ibn Taimiyya mai suna Muhammad, ko kuwa ka kire shi Ahmed, shine wanda wani lokaci yake tafiya cikin hayansa zuwa haji, da ya kai wani ƙauye da ake ce ma Taima. Wannan ƙasa na Taima ko gari na Taima, wurin ne cikin wucewansa ya ratsa da wata yariya kyakkyawiyan budurwa. Allahu Akbar. Da wannan Muhammad ko Ahmed, kakan Ibn Taimiyya kenan, da ya dawo gida, yana dawowa gida sai ya iske ga matansa ta haifi ɗiya mace, kyakkyawiyan ɗiya mace. Wannan da ya ɗaganta sai ya ɗauki yariyan kamar yadda muke yi iyayen aka muna haihuwa, sai ya ɗauki yariyan ya ɗaga bisa, da ya dube ta ya ga irin kyauta kamar yadda budurwan da ya gamu da ita nan, sai ya ce ya Taimiyyata, ya ke Taimiyya. Ma'ana ya kwatanta kyauta da wannan yariya da ya gani Kyakkyawan budurwa daga ƙasan nan ko kuwa ƙauyen nan na Taima. Saboda shi wannan cewansa da ya ɗauki Imam Ibn Taimiyya ya ce ya Taimiyya, ma'ana ya koma da wannan magana ne zuwa ga budurwar nan da ya gani, aljamila alhasna. Wannan budurwa kyakkyawan da ya ganin nan ita ce ya kwatanta kyauta ga wannan ɗiya nashi jaririya da anka saman mai. Wannan yariya na Muhammad ko Ahmed wanda ke kakan Ibn Taimiyya ita ce wanda ta zamo uwar Ibn Taimiyya. Allahu Akbar. Dangane ga haka nan, shi yasa ake kiran shi Ibn Taimiyya, ɗan Taimiyya. Sheikhul Islam Ibn Taimiyya an haife shi ne daga ƙasa da ake ce ma Harran, kamar da muka faɗi cikin sunan shi mai tsawon nan. Wannan ƙasa Harran kuma malama suka ce yana tsakanin Syria ne da Turkey. A lokacin da Sheikhul Islam Ibn Taimiyya yake shekara 7, iyayensa saboda ƙana-ƙanan rikici sun ka ɗauke shi da baki ɗayansu sun ka koma daga ƙasan Syria. Ba makawa Sheikhul Islam Ibn Taimiyya an ce ya yi karatu wurin malumma ɗaya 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 wurin 200 malumma da yake ya ɗauki ilimi a wurinsu. Mu gane ya ku bayan Allah, idan aka ce a wannan zamani almajiri ya yi karatu wurin malumma kusan 200, to ku sani ba irin zamanin gaba ne na YouTube, na Google, mutum ka je kawai ka ɗauki namba, ka ɗauki wato YouTube, ka je ka ji wa'azi, kai ma ka zo ka rinka yi ko ka zo ka rinka fatawa ba. Abadan, a zamani ne wanda yake kowannen ku ya yi irin wannan karatu a zaure. Mu duka mun yi wannan karatu, sai ka aje littafi gaban malam, shafi shafi, layi layi, kalma kalma, harafi harafi, sai malami ya maka bayanin wannan littafi, sannan za ka iya ka ce wanga littafi ka yi. To haka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake zagayen malumma, kuma ba malumma irin na zamanin ga ake nufi ba, malumma ne waɗanda yake na ƙantagarya, malumma ne wanda yake ƙwaƙwalwansu ya wahala a cikin ɗaukar ilimi. Zamani ne da yake ana fariya ne da waye fi wani ƙwaƙwalwa na haddace abu. Zamani ne da zaka ga mutum malami ɗaya, tattafai da suke bayanan ga duka zaka ga ya san su a cikin kai. Allahu Akbar. To ire-iren waɗanda malumma su ake nufi. Amma farkon malaminsa shine ubansa wanda yake Muhammad ko kuwa Ahmad. Sannan malaminsa na biyu shine Ibn Asakir da sauran malumma wanda yake Sheikhul Islam ya yi karatu a wurinsu. Wannan malami Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya soma ba da fatawa a lokacin da yake shekara 17. Idan aka ce mutum ya kai mustawan mufti wanda yake zai iya na ba da futiya ko yana ba da fatawa a zamanin gama, shai ka karanci littattafai sosai, shai ka karanci masail sosai, ba kamar yadda yanzu muke samu kan Facebook, kan YouTube, kan Twitter, kan Instagram, kowa ya zo yana ba da fatawa hankalin shi kuma kwance. To a wannan zamani kafin ka faɗi kalma, kamar yadda malamin Lahadari ya ce, bai halalta ba an ya fa'ala fi'ilan, mutum musulmi ya aikata ko ya yi taki ɗaya cikin rayuwarsa hatta ya alama hukumar Allah fi, she ya san me Allah ya ce game da wannan. To haka Sheikhul Islam shekaransa 17 ya soma yana ba da fatawa. To ka kaddara irin malumman da suke nan wannan zamani, kuma ya gaji ne ubansa, bayan ubansa ya bar duniya, malum almajiran uban suka ce kai ka yi ilimin da yake ka ɗauki wannan ragama na ubanka. To ai kuwa an ce gadon ɗa ya gaji ubansa. To kaga Ibn Taymiyyah kuwa ya yi gadon ubansa na ilimi, ba irin gadon da ake yi na yanzu, kaga mutum shine ubansa don ubansa malami ne, shi bai yi karatun ba gaban uban, bai yi kuma wurin wani malami ba, amma da uban ya mutu sai kaga a zo a ɗauko shi a ɗora masa ƙaton rawani, wai shi ne wanda yake zai gaji ubansa. Sai kaga sai abu ya zo ya kai inda ya kai sai ya gagara, ga inda ake bukatan ya ba da karatu ko kuwa ya fatawa, kaga sai ya gagara. Haka nan kuma ake samu waɗanda yake imma wanda yake iyayensu malumma ne, imma sun yi karatu wurin iyayen ko a'a sun yi karatu wurin wasu malumma da iyayen ba suna, shikenan suka zo suka ɗauki wannan ragama suka ƙarasa Aikin da iyayensu suke yi. To wannan Shekul Islam Ibn Taimiyya shine abin da yake ya gada tun yana shekara 17. Shekul Islam Ibn Taimiyya ya soma yana ta'alifi, yana zana littattafai na kansa a lokacin da ya kai shekara 21. Jama'a, ku duba almajirai na zamanin ga wasunmu, littafin da ka fara zana ma cikin rayuwanka ya kai shekara 5, kuma littafi fi ba ma ƙaton littafi ba, sai ya kai ka shekara 5, shekara 6, sannan ka iya ka gama littafi ɗaya. Tama Shekul Islam Ibn Taimiyya tun yana shekara 21 ya soma wallafa littattafai. A cikin tabi'a na Shekul Islam Ibn Taimiyya shine kowane lokaci ya kare sallan alfijiri, sallan fijir, baya juyowa ya kalli almajirai sai ya gama munajatin shi, sai ya gama laziminsa shi da Ubangijin Allah tabaraka wa ta'ala, baya juyowa. Wannan tabi'a na Ibn Taimiyya yana tuna mini a lokacin da muke karatu wurin malaminmu wanda yake a yau shine na'ibin gari a Kumashi, Sheikh Zakariya Abdulrahman, Allah masa gafara, Allah ba shi lafiya. Tun ba mu san wane ne Ibn Taimiyya ba, wannan idan ya karatu, idan ya gama sallah, baya jiyowa ya duba mu almajirai. Mun zo mu zamna littattafanmu muna jira, kowa wayan mu baya yi sai ya gama lazimin shi dukka ya ƙare, ya tashi ya walha, sannan ya juyo mu soma karatu a cikin masallaci. Wannan tabi'a ashe daga baya muka gane ashe manya magabata tabi'an su kenan, wanda kuma yake shine tabi'a mai kyau da ya kamata almajiri a same ka. Idan fa'iza faragta fansab, idan ka gama sallah ka kafu ka yi munajati da Ubangijin Allah. To wannan haka Ibn Taimiyya yake. Ya ku bayan Allah, yaya yake zikirinsa? An ce Ibn Taimiyya rahimahullah wani lokacin in yana zikiri yana jiyar da kanshi shi kaɗai ne, ma'ana shi kaɗai ke jin zikirin. Misali, in yana la ilaha illallah, la ilaha illallah, shi kaɗai ke jin abinsa. Wani lokacin ba sai ga ya ce la ilaha illallah saboda 'yan bayansa almajirai su ji zikirin da yake yi. Wani lokacin subhanaka inni kuntu minaz zalimin, ba ka ji, shi kaɗai ke jin abin da yake faɗi. Wani lokacin sai ya faɗi kuma da ƙarfi, subhanaka inni kuntu minaz zalimin, sannan ya ci gaba da abin da yake yi. Wannan haka ne tabi'a Ibn Taymiyya wurin hanyarsa na yin zikiri. Haka nan cikin tafiyan Ibn Taymiyya fa, ya tabbata cikin tarihin Ibn Taymiyya rayuwansa, idan yana tafiya mafi yawanci ya fi kallon sama. Ba irin ni da kai ba ne, in muna tafiya ga budurwa kaza ta sa riga kaza, shikenan mu riƙa kalle kalle kalle. Abadan, shi kuwa yana tafiya irin na kallon sama ne, baya kalle kalle ababa da suke sun zama ababa na banza. Wannan kuwa idan ka dubi littafi Kitabul Adab na Imam al-Bukhari, haka ya siffata tafiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah yana tafiya baya kalle kallen banza banza. Manzon Allah yana cire kansa sama ne saboda ya kare gabanin kalle kallen muharramat, kuma ya mai da hankali yana hankalinsa ga Ubangijin Allah. To Ibn Taymiyyah rahimahullah haka shi ma ina tafiya haka yake yi, baya kalle kallen ko ina. To ga kashedi, kada ka je ka ce wai ka ji Malam Firdaus na wa'azi ya ce ina tafiya a rinka kallon sama, har ka zo kana kallon sama ka zo ka lito kan mai sai da gawayi. Ba manufa na kenan ba. Ba manufa na kenan ba. Ma'ana ka ƙaurace ga barin kalle kallon muharramat shine manufa. Kada kuma a je a ce o mun ce a rinka kallon sama, har ka zo ka fada ma kan mai sai da kwadu ko mai sai da lemu kai mata banna. Allah ya sa mu dace. To haka Ibn Taymiyyah yake tafiya. Wannan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin kai kwakwalwansa na ilimi, wani ba Yahudi ya taɓa masa tambaya. Da ya masa tambaya, a wake ya yi tambayan? Sai ya yi tambayan wakan layi takwas ne, kamar yadda muka sani almajirai da ake shirya waƙa layi layi. Da ya yi wannan tambaya akan wato tambaya na waƙa layi kamar misali takwas, da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah zai ba da raddi ga wannan wakan nan, an ka ce ya yi zanen waƙa layi ɗaya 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 184. Jawabi kawai kenan ne zai bayar na wakan da an ka yi aka mai tambaya na layi takwas kawai. Wasu malaman suka ce wannan jawabi da ya bayar yana cikin shine littafin ga da muka kawo, za mu yi ƙoƙarinmu a kai, wanda yake mai suna Lamiyatu Ibn Taymiyya.
Wasu maluma suka ce a ba wannan littafi ba ne. Wallahu alam, wannan ba shine abin da ke da muhimmanci gare mu ba. A wani rana Shekul Islam, iyayensa da kanni da yayanni sauran suka ce, to bari mu tashi mu je waje, mu dan dai mu jan zazzagaya, mu je kamar da muke zuwa shopping, mu je mall, mu je kaza kaza. Sai shi ya ce a ni ba zan tafi ba, ku tafi ku dawo. Da sun ka dawo, sai ƴan uwayen suka ce, kai, ai kai kayi rashi, da mun ka je baba ya sayi muna kaza, umma ta sayi muna kaza kaza kaza. Kowa na faɗin abin da aka sai mishi yana munna. Sai Shekul Islam ya ce, ai ko kun fita kun tafi da umma da baba, ni a gani na ba ku kawo komi ba. Inda kun san abin da kuka bari da kuka banni gida, ku tafi ku dawo nan, na yi haddar littafi ɗaya. Allahu akbar. Wannan yana cikin irin ƙwaƙwalwa na wurin hadda da Ubangijin Allah ya ma Ibn Taymiyya na baiwa da shi. Tarihinsa ya gwada in ya kalli littafi kallo ɗaya sai kaga ya zamna cikin hankalin shi. Wannan baiwa ne da Ubangijin Allah yake ma wasu malumma wurin kaifin hadda. Balle a lokacin nan kuwa abin da aka fi fariya da shi shine kaifin haddan malami. In ba ka zamo muhaddisi, ba ka yi magana kan hadisi, saboda ana buƙatar adapt cikin musalar hadis. Ya kamata ka zamo dabit, ka zama hafizi ne, haddan kana da ƙarfi sosai, sannan a iya a yadda da hadisinka. Amma kana mai saurin mantuwa ne, ba a cika yadda da hadisinka ba. To Imamu Abu Hanifa ya ce musu, ku tafi ku dawo nan, ni na yi hadda littafi ɗaya. Allahu akbar. Shine Ibn Taymiyya. In ji Ibn Taymiyya a bakinsa ya ce, idan zai yi bayanin aya ɗaya, in zai yi tafsirin aya ɗaya, ya ce a taƙaice in bai leƙa ba, ya kamata ya leƙa tafsirai fiye ga 20 ko 50. Wani ƙauni ya ce ma 100 kan aya ɗaya. Ibn Taymiyya in zai magana kai sai ya littattafai, ya binciki littattafai a tafsirai ba su da iyaka kafin ya yi bayanin aya ɗaya na cikin littafin Allah, Ubangijin Allah. Amma duk da haka yana ƙare bayanin sai ce, Allahumma fahimni, Allah na roƙe ka ka fahimtar da ni. Allahu akbar. Bayan ya yi wanga bayani, ya yi wanga bincike, sai kuma ya ƙarasa abin da addu'a. Su wane ne almajiran Ibn Taymiyya? A cikin almajiran Ibn Taymiyya wanda yake ba su da iyaka, manya-manya wanda yake almajirai mafi yawanci mun fi sani, na farko shine babban almajirinsa shine Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Jama'a, akwai Ibn al-Qayyim al-Jawzi, akwai Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya shine, ko kuwa mu ce al-Jawziyatu saboda mu gane, da Ibn al-Qayyim al-Jawziyyu. Sai sa Ibn al-Qayyim al-Jawziyya shine babban almajirin Ibn Taymiyyah rahimahullah. Sannan da Imam Zahabi, Imam Zahabi shi ma almajirinsa ne, da kuma Imam Ibn Kathir. Waɗanda duka almajirai ne na Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah. An ce Imam Ibn Taymiyyah tattafai da ya zana sun kai 300, zane da yake yayi kenan wurin 300 ya ku bayan Allah. Hakanan Shehul Islam Ibn Taymiyyah a rayuwarsa bai taba aure ba. Me yasa bai taba aure ba? Wannan saboda wahalhalu da Imam Ibn Taymiyyah ya samu kansa a ciki a zamaninsa. Shine mai na farko, zafin neman ilimi. Hankalinsa dukkanin rayuwarsa, abin da yake buƙata cikin rayuwarsa shine neman ilimi. Na biyu, koyarwa. Ya samu ilimin, yana wahalar neman ilimin, kuma ga ba lokaci. Kowane lokaci zaka ga Ibn Taymiyyah koyar, in ma yana neman ilimin ne, yana karatu wurin malaminsa, ko kuwa yana koyarwa. Hakanan kuma da kuma yawan ba da fatawa, a kira malam, abu kaza ya zamu yi, menene hukuncin wannan, meye hukuncin wannan? Sa'an nan na huɗu shine tabbatar sahahan hadisai, tabbatar da hadisan ga wanga ya inganta, wannan bai inganta ba. Wannan gana cikin ayyuka da yake Shekul Islam ya samu kansa a ciki, da kuma ba da wato hukunce-hukunce na shari'a. Jama'a, kuka dubi wanga ababen ga duka a lokacin nan, za ku san gaskiya bai samu lokaci da yawa ba. Na uku, na biyu shine shiga da fita cikin tsarka. An kama shi yau, an kama shi gobe. An ce gajeren sarkan da Ibn Taymiyyah yayi shine wata 7, gajere kenan.
Shine wata 7. Subhanallah. Haka wasu suke zagin shi cewa kama wanda ya sarka ma, wanda har ya wuce, wanda kai kullun ka shiga sarka, sai ce gaskiya ne, ai maƙiyaina in sun kama ni sun kulle, to ai ni sarkan nan aljanna na kenan. In sun kulle ni, ni da aljanna na nake tafiya. Ma'ana littattafan shi duka na cikin zuciyar shi da cikin kanshi. Duk littafin da ya zana ya haddace abin shi. Kasu tsammanin sun ƙwace littattafansa, ba alƙalami, ba takarda, ba shi komi ba, ya lalace kenan. A'a, ya ce ni da gona nake tafiya. Ma'ana duk iliminsa duka da ya zana wanda yake haddace suna cikin kansa, suna kuma cikin zuciyansa. Wannan kenan. Ya ce ba su sani ba, aini kulle inda suke yin nan su sa ni sarkan nan khalwati, aini halwa ne gare ni. In suka kulle ni nan sun taimake ni in shiga halwa, in samu ina kusanta, ina munajati da Allah, in yi huduri kusa da gani ga Ubangijin Allah. Wannan shine abin da yake nake jin daɗi in ba su sani ba. Haka nan kuma ya ce sun kuma kare ni ga barin kalle-kallen haramu. Allahu akbar. Ka ji maganan bayan Allah. Allah ya samu dace. Amma shin abin tambaya na shine, kulle malami don ya ce Allah ya ce annabi ya ce, ya tsaya ma gaskiya, ya ga tsaya ga maganar Allah, wannan shi abin kunya ne? Abadan, wannan ba abin kunya ba ne ya kai dan uwa. Saboda Imam Abu Hanifa shi an kulle shi, shi waye zagi? Imam Malik an kulle shi, waye zagi? Imam Shafi'i an kulle shi, suwa suka zagi? Imam Ahmad dukka an kulle su, suwa suka zagi? Saboda shi ba aibi ba ne ga Imam Ibn Taymiyyah wai don an kama shi an kulle. To uwa uba Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam waye zaga? An kama shi, shi ma an ka kulle shi ba gaira ba dalili. Amma ku sani, daga cikin sarkan nan Sayyidina Yusuf alaihi salatu wassalam ya fito daga sarka ya zama sarki. Allahu akbar. Wani lokacin kulle kan alheri ne gare ka, yana baka ka samu kusanta ga Ubangijin Allah, yana baka kusanta ka guje ga barin muharramat, ya ku bayan Allah. Saboda shi wannan ba laifi ba ne. A cikin sarka Ibn Taymiyyah ba shi da alkalami, sun hana shi alkalami, sun hana shi wato takarda. An ce cikin dutse da wani dutse da ya samu kankanin dutse haka, ya kankare ya feke bakin dutsen cikin ɗakin sa ban inda yake sarkan, yake rubutu jikin bangon, yake rubuta jikin bangon har ya littafi jikin bangon nan. An ce bayan mutuwansa a cikin sarkan an ka zo an ka duba, sai an ka gane wannan abu rubutu ne yayi. Akwai malaman suka ce littafin da ya zauna jikin bangon nan a ciki shine Aqidatul Hamawiyya, wasu suka ce al-Aqida at-Tadmuriyya. Wannan littattafai sun ce cikin sarka Ibn Taymiyyah ya zana, wallahu alam. A cikin waton abin da Ibn Taymiyyah ya tambaya, ya ce shi dai abin da ya faɗa duka na fatawa ne, na hukunce-hukunce ne, har ya ce faman ja'a bi harfin wahidin an ahadil quruni thalatha, duk wanda ya zo da kalma ɗaya, harafi ɗaya daga magabatan farko da sahabbai da tabi'ai da atba'u tabi'in, wayan ga wato fiyayyun mutane na farko shekaru 300, manzon Allah, sahabbansa da 'yan bayansa da 'yan bayansu, wanda ya iya kawo hujja ɗaya daga wani daga cikinsu yukhalifu ma zakartuhu, da ya saba da abin da nake faɗi, fa ana arji'u an zalik, abin da na faɗin nan wallahi na yi taraju, ina saukan bar wannan abin nan, ba iya an kawo ba kuwa, don gaskiya ya faɗi. A ƙarshen magana mu ya ku bayan Allah, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah wani lokacin da yake shekara 7 ya samu gadama shi da kan abokannansa, kun san almajirai ana iya ana ƴan uwaye shakiyanci. Littafinsa kawai shi da littafin da ya fushi kawai sai jefar da bagin shi. Shikenan sai wani mutum ya ce mishi, kai ya kai ɗana zo mana, ya kai fushi har ka da baginka, baka san cikin baginka na ko littattafai ko mai watakila ka zana hadisi ko ayan Kur'ani ba, ko ya kai fushi ka yi haƙuri, ya kai ɗana, ya kai yaro. Ku ji hikimar Ibn Taymiyyah. Sai Ibn Taymiyyah ce, baba na ji na gode, amma bari in tambaye ka, ni da Annabi Musa wa ya fi wani? Ya ce a Musa ya fi kamar Musa ai annabi ne. Ya ce to Musa da ya fushi ai shi ma ya yi tauran shi. Allahu akbar.
Wannan hikima kenan, tun yana shekara 7 kenan Allah ya ba sa irin wannan hikima. Sayyidina Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya mutu a cikin tsarka yana shekara 65, 65 years kenan. Wannan shine a taƙaice wane ne Ibn Taymiyyah. In Allah ya dan kun ji mu kuma sai mu shiga cikin littafin mu ga abin da littafin ya kunsa. Wa ila liqa'in akhar insha Allah. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.